رمضان، رمضان يا رمضان، يا نفحة الرحمن. رمضان يا رمضان، شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان، يا نفحة الرحمن. رمضان يا رمضان، شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر، ليته دوما يطول.
Tsauri ya ƙaru. Alam aqul laka, shin ashe ban faɗa maka ba? Na ce innaka, kai ɗin nan, lan tastati'a ma'iya sabra, ba ka yi haƙurin zama da ni. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, qad balagta min laduni udhra. Qala, ya ce kai na ƙara mantuwa, ai na mance da na ce ba da magana. Qala, ya ce in sa'altuka, to yanzu dai ga ta malam, in na koma tambayar ka an shay'in, ga wani abu da kai, ba'daha, bayan wannan, to fala tusahibni, kada ka koma abutaka da ni. Shehu ya ce istahaya Musa, Musa ya ji kunya, lamma sa'ala marratayn istahaya ma'a ragabati bi soba. Da ya koma tambaya ta karo na biyu, to sai kunya ta kama shi cewa abshin wani alƙawali na karya ɗazun, yanzu kuma na koma karya alƙawali. To sai ya ji kunya ma'a ragabati bi soba, tare da kwaɗayin shi a cikin abutaka da Khadiru, tuna ai Allah ne ya turo shi cewa ya zo ya karatu. To kunyar da ya ji, faƙala lahu, sai ce to in sa'altuka an shay'in ba'da haza, in na koma tambayar ka wani abu bayan wannan, faɗaruduni, ka kore ni, zan taya baka wuri. Kada balagata uzran min laduni, ka kai matuƙar uzuri daga wajena, ka dai haƙuri da ni, kuma na gode, Allah saka da alkhairi, amma zan kiyaye. To in har ban kiyaye ba, to ka sallame ni. Fanṭalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma wa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Ya koma manciya. Fanṭalaqa, suka ci gaba da tafiya, hatta idza ataya, har sai da suka zo ma ahla qaryatin, mutanen wani gari, su ne garin Antakiya. Istat'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen garin nan su ba su abinci, su ba su masauki. Talabat diyafatan min ahlil balad, suka nemi diyafa daga mutanen nan, a ba su masauki, a ba su abinci. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ƙi saukar da su, su karɓi bakuncin su, ay mana'uhum al'asha, suka hana musu abincin dare. Fa bata ɗawiyaini, suka kwana naɗe da ciki, suna fama da yunwa. Falamma asbahu, suka waye gari suna zagaye gari, fa wajada fiha jidaran, sai suka samu wani bango, irtifa'uhu mi'atu dira'in, kamun shi sama kamu 100, yuridu an yanqadda, ya kusa ya faɗi. Fa aqamahu, sai Khadiru kawai ya dafa shi, sai ya miƙe ya fasa faɗuwa shi bangon. Akhadahu al-Khadiru bi yadihi, Khadiru ya riƙa bangon nan da hannu ne, wa qawwamahu, ya daidaita shi, tastaqama, har ya daidaita. Sai Annabi Musa ƙala da wace mashi, ka gani, law shi'ta, inda ka so, lattakhadta alaihi ajran, da jinga za ka yi su baka lada. In suka ba mu jinga sai mu ce mu ci abinci da shi, tunda ba su da mutunci, sun hana muna abin da za mu ci, ga aiki ya samu, sai su biya mu ce mu sai abinci mu ci. Ya ce to ka koma halinka. Haula'i ahlu baldatin mana'un al'asha, waɗannan mutanen gari suka hana muna abincin dare jiya, ta'amalu lahum majjanan, za ka yi musu aiki kyauta. La ba su an tas'alahum an ajri amrika. Ni ina ganin babu laihi yanzu ka nemi su biya ka lada aikin da kai musu, sai mu ce mu ci abinci. Ka kamar babu laihi ko? Qala hadha firaqu baini wa bainik, sa'unabbi'uka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra. Qala, ya ce to ka koma mahallinka, kuma ka ce in ka koma in kore ka, to hadha firaqu baini wa bainika, wannan shine rabuwa tsakanina da kai. Kunta sharadta, kayan makan, kuntu sharadtu alayka, na gitta maka sharadi, Allah tas'alani an shay'in, Allah tas'alni an shay'in, kakka tambaye ni komi.
Wa anta la tasbiru an su'ali, kai ko na ganka baka yi haƙuri zan baka sa baki ka tambaye ni ba. Fa haza firaqu baini wa bainik, wannan shine rabuwar tsakanina da kai. Nabiyyun mursalun, kaga Annabi Musa annabi ne kuma manzo abun aikuwa. Faraqahu shaykhuhu, amma shehi ne ya rabu da shi, lamma khalafa shartahu, yayin da ya saba sharadin da ya gitta mashi. Haza dalilun, wannan shine dalili ala anna ahlallahi, cewa su waliyai la yushabuna, ba abotaka da su a kwashe lahiya, illa bi salbil iradati, sai da sonci taka irada wata salim da miƙa musu wuya ga baki ɗaya. Saboda abun da baka sani ba ne kake so a sanar da kai, to in ka tsaya gaddama ko ka zo ba da gaske ba, ai babu ran da shi kanshi zai saki jiki ya amince maka ya bulbula maka ilimin shi. Kaga innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama, cewa likita da malami idan ba a girmama su ba, to ba za su yi nasiha ba ga irin aikinsu. In dai har ka rena malam, to kai haƙuri ko da jahilcinka. In ka rena likita, kai haƙuri da ciwonka, ba dole ba ne sai an warkar da kai. Ya ce amma duk da haka, kahin in kore ka, sa'unabbi'uka, da sanu zan baka labari bi tawili, fassara ma lam tastati alaihi sabran, abunda baka yi samu ikon hankuri gare shi ba. Ai cewa ni ka bari hatta uhdisa laka min zikra, kai haƙuri zan maka bayani. To abin da ka kasa haƙuri bari in maka, sai ka ce ka bani wuri. Ha huwa ma yaqulu, ha huwa ma yu'awwalu lahu ma lam yastati an yasbir alayhi. Yace to gashi, ha huwa, gashi, yu'awwalu lahu, ya nemi shi bayani na ma lam yastati an yasbir alayhi, zai mai bayanin abun da ya kasa haƙuri a kan shi. Wa min asrarillahi tabaraka wa ta'ala, yana daga asirran Allah Tabaraka wa ta'ala, annal murida, shi muridi almajiri, walau balaga ma balaga min al-kamali wal ilmi, ko ƙaƙa ya kai, ko ya kai duk inda ya kai wurin kamala da ilimi, idza hadara inda shaykhihi, in ya halarta wurin shaykhi ne, rubbama yuhjabu anhu, rubbama yuhjabu amma kana ya'lam, da yawa yana yiwuwa a ruhe mashi abin da da ya san shi, to amma saboda girman shehi ne da girman malamin nan nashi, sai haiba ta kama shi, sai ya zama ya mance da abin da yake ya riga ya san shi. Sai in shehi ya mai bayani, sai a aiko haka yake, sai ba shi gaba da bayani saboda kaza da kaza da kaza. Amma can da sai Allah ruhe mai saboda ya samu albarkar ilimin wannan shugaban nashi. Musa istashkala thalasa masaila. Kaga tsakanin Musa da Annabi Haliru. Annabi Haliru, Imamu Haliru kai, dan ba annabi ba ne. Imamu Haliru ya yi abubuwa guda uku. Kowane ɗaya Annabi Musa ya ga kamar ba a kyauta ba, abin ya zamo rikici. To amma shi ma ya yi kowane ɗaya daga cikin guda uku nan, shi Annabi Musa. Shi kan shi ya yi su. To tun da ya yi, ai bai kamata ya ma wani musulmi da ya yi ba. To amma saboda haiba da kuma dai ƙa'ida ya zo bida, to sai Allah ya mantar da shi cewa abun nan da ya ce bai da kyau, shi ya fara aikata shi. Kullaha waqa'at fihi, duka abubuwan guda uku sun auku ga Annabi Musa. Awwalan, kaga da farko, istashkala kharqa safinati, ya ga rikici na fashe jirgi da aka yi, wa khafa min al-gharqi, ya ji tsoron nutsewa waɗanda a cikin jirgin nan. To kaga nasiya Musa, Annabi Musa ya mance da cewa jewa mutum cikin gulbi bai sa ya nuce. Shi da yana jariri, da an ka ce an ka kawo akwati, an ka sa shi, an ka jewa shi teku, nucewa ya yi? To tun da an jewa shi jariri bai nucewa balle da tijawa. To ashe tun da ya san ana shiga gulbi cikin akwati wadda ba ruhuffa ba kuma a hita lahiya, to ai bai kamata ma Annabi Haliru, ai bai kamata ma Imamu Haliru gaddama ba. To shi da sai tuna mai, ya ce kai da an ka jefa ka cikin gulbi cikin akwati, nucewa kai halam? Na'am. Nasiya Musa, da Musa ya manta annahu shi hina wulida, Sanda aka haihe shi, ulqiya fil bahri, an jefa shi cikin gulbi, wa hafizahu Allahu min al-gharaqi, Allah ya tsare shi daga nutsewa. Man qadara ala hadha, wanda ya samu ikon tsare jariri cikin akwati cikin teku, qadirun ala an yahfaza safinata min al-gharaqi, yana iya ya tsare jirgin ruwa ya zama bata nutse ba. Walakin nahu bi hadrati shaykhihi nasiya, sai dai saboda yana gaban shehi ne Khadiru, ya manta da cewa ai shi ma ya gamu da irin wannan kuma ba abin da ya same shi. Wato in an haihi ɗa namiji ga lokacin sai a yanke, kuma da an ga mace da ciki sai a sa mata diba gari ta donga dibawa har ran da an ka haihu. To da aka yi cikin Musa, tun da Allah ya nuna sai an haihe shi, sai ya zama ba a gane ma akwai alamar ciki ba. To amma akwai wata duba gari wadda ka abota da mahaifiyar Annabi Musa. To tana shigowa an haihe shi, sai ga duba gari, sai ta jefa cikin tanda. Bayan sun hita, sai Allah ya ce mata ta samo akwati a sa shi ciki, a ce gulbi a jewa, kar ta damu, Allah zai tsare shi ko zai dawo mata da abunta. To aka ce aka jefa shi teku ɗin nan, Fir'auna ya toshe iska shi da sauran jama'a ta, sai ga ruwa sun koro akwati. Ba iyaka ta yanke yara ba ko? To ga Musa an kawo mai shi, yanke in ya isa. Aka zo akwatin da buɗa, sai ga yaro yana tsutsan nono ga hannu. Hankalin Fir'auna ya tashi, ya ce a tai a kashe shi, kila wata ce cikin Banu Isra'il ta haihe shi ta jeho cikin ruwa, a yanke. To akwai mata ta Asiya kusa, dama duk wani jabbari mata ta ka juya shi galiban, mijin hajiya ne. Ya ce a tai a kashe, hajiya ta ce a'a, la ta katulu ko kusa. To ta ga jama'a sai ta ce a sa ayyan fana, inda ba ta ce ka ai ba ai. To amma dan ta ruwa mai asirci ya kusa amfani ba, ka san ba ka haihuwa ba haihuwa, to mu riƙe shi mana ɗa. Ya ce to ɗanki ne? Ta ce ɗana ne. Shi ke sai yaro ya ƙara mutunci, Fir'auna har da ya mishi wasa da komai da tawai. Aka samo mai bashi nono, ya ƙi an san nonon kuwa, sai da ‘yan uwa ta ce akwai wata mata, ita duk yaro bai ƙin shan nononta. Ta taho da mahaifiyar Annabi Musa a cewa wata mata ce mai taimako. Da bashi nono ya karɓi nonon uwa ta. Fir'auna ya ce ko ɗanki ne? Ta ce aini haka Allah ya ni ƙamshin nono garan, duk yaro na son nono. Ya ce shi ke ta yi da shi gidanki can ki bashi nono. Sai dai a zo lokaci a kawo shi, Fir'auna ya ga ɗanai ya kawo alheri ya bata. Ministoci kuma kowa so ya kai Fir'auna ya ga cewa ana su ɗan Asiya, sai a yi mata alheri, a yi mata alheri. Da ya girma ya dawo gidan uba ne wai Fir'auna, ya hau dawakin Fir'auna, ya sa tuhahi ne ya komi. To shine an ka tuna mai kai da kana jariri da ka shiga ruwa cikin akwati nucewa kai. Ya ce aka talta nafsan zakiyatan bigairi nafsin, ka kashe rai mai tsarki ba ta yi ma komi ba. To shi ma Musa ya taɓa kashe wani daga zora ba faɗa fa wa kazahu Musa faqada alaihi. Su Banu Isra'ila sun zama bayan Kibdawa. To wani Bakibda ya zo suka kama mutane. Dan uwan Annabi Musa ya yi icce tsoho, sai Bakibda ya zo ya ce sai ya anshi iccen nan, kuma shi zai ɗoka ya kai gidan sarki, kuma ba ko kwabo, kuma in ya ƙi ya sha kashi. Ana wannan artabu sai ga Annabi Musa ya zo, sai ya ce kai rabu da bawa Allah da icce ne mana. Sai ya ce to ai ma yanzu kai zan ɗora ma, ai dangin ku ne, in Fir'auna mai mun san kai ɗan uwansu ne, zan ɗora maka. To abu ya zama dai faɗa, Musa ta yi ɗan bugai kaɗan, ɗan haka da yake mai sai faɗi, shi ko sai ya mutu. To kai da ka kashe wancan miye ma, ko kashe ka an ka yi, haka ya kamata ce mishi a gani. Ya ce wa ƙalahu haza, kashe mutum ba dalili ya auku ga Annabi Musa. Walamma a taliba da yana, to sai inda ya ce da ka taya masu da bango, mai hana ku yi jinga a biya ka. To sanda ya tahi da bayan ya kashe mutumin nan, gobe ba a san wanda ya kashe shi ba, ya sake hitowa ya iska ana ta kaddama da wani. Shi wannan sai ya ce Musa ka taimake ni. To ya zo abinka da matsoraci, ya zo kaga ba da zuwa zai buge Baƙibɗe ba, ya zo ɗan yi dubara haka sai ce Musa yadda ka kashe mutum jiya haka nan ka so ka kashe ni yau ma, ha ganka dai kai maɓallaci ne, ba ka so ka zama. Sai wanga sheka ya ce ashe Musa ya kashe mutumin jiya. Sai an ka zanna mitin, Ana cikin mitin ya za a kamo Musa a kashe, sai wani muminin al Fir'auna sai ya sonce jiki cikin ministoci, ya ta ya tabi ɗashi, ya tabi da ya gan shi ya ce maza maza ka bar garin nan, idan an jima ta aka tashi mitin duk inda kake kashe ka za a yi, maza maza bina. Ya gwada mai hayin Madina, dama nan iyakar ƙasar Misira ba ta da nisa ƙwarai. Da ya zo bai san hanya ba, sai wani ya zo da akuya ya ce koro mani, ashe Jibrila ne, koro mani. Sai yana kora mai akuya na, sai ga sun gangaro sun kawo Madayana. Sun zo mashaya, sai ga 'yan mata guda biyu suna keɓe dabbobinsu ba su gomozu da mutane. Sai ta ce ya ba ku shiga ku sha ruwa? Suka ce mu ubanmu tsoho ne Annabi Shu'aibu, kuma ya hana mu cuɗanya da maza, haka muka zauna sai an gama ban ruwa sannan sai mu zo mu ba su. To sai ce akwai wata rijiya inda yake duci ya taushe wajen mutum 40 ka ɗoki duci, ya sa hannu guda ɗoki ya sha musu dabbobinsu ga baki ɗaya. Da ya gama ya ce to sai an jima. Ya koma gida ya ce Allah yunwa na kaji, Allah ka bani abinci. Yana nan zane sai ga guda ta zo tana jin kunya tana rufe kai, ta zo ta tsaya ta ce babanmu ya ce ka zo ya baka lada aikin da kai na shayarwa da kai muna. To bai son a biya shi, amma kuma bai san kowa ba, bai san ko ina ba, kuma bai da ko kwabo, kuma yunwa ya kaji. To sai tashi ya bita, tana gaba ne sai iska na tura zanenta haka da mayahinta, sai ce ke yarinya koma bayana, in mun zo inda hanya ta raba ka ce min, ki ce mani in yi dama ko in yi hagu. Shi kenan suka ci gaba tahiya, binan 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 tsaya mun kawo. An ka shiga suka yi labari, ya ce kaji kaji abin da ya koro da gida. Ya ce to ai yanzu ka tsira saboda mulkin Fir'auna bai kawo ƙasarmu ba, bai da ikon kama ka. To ana nan sai ya ce to ita yarinyar ga ta ce baba ya kamata ka hutar da mu da kiwo, ka ba mutumin ka kiwo, yana da ƙarhi kuma amintacce ne. Ya ce mi amana ƙarhi ne? Ta ce ka ji dutsen da ya doke, ka ji ko ƙato nawa ka doke shi. To amana ta ce da ina gaba na iska na kware ni, sai ce in dawo baya ne saboda kada ya ga abin da bayan ta gare ba. Ya ce to ya doke shi, ya suka yi jinga, ya mishi kiwo, mai aura mishi wannan yarinya ɗin wanda yake kiwon shi ne sadaki. To haka in dan a yi aiki ba an shi kuɗi ba, kai Musa kai ka fara nawa an ka biya ka? To tunda ba a biya ka ba kuma ka samu annabta, to mi ni mi Allah hina. To kaga shine walamma atani Madina, da ya zo Madina, wasa galibin taini bintai Shu'aibin, ya sha da ɗiya biyu mata na Shu'aibu. Wa talabahu Shu'aibun, Shu'aibu ya neme shi, wa arada an yudayyifahu, ya nuhi cewa ya sabkar da shi ba kori ne. Qala lahu, sai ya ce ma Annabi Shu'aibu, akhsha annaka taqdili ma amiltu li bintayka, ina jin tsoron saukar da ni da za kai da abincin da za ka bani, ina jin tsoron ya zama lada aikin da ne maɗiyanka ne. Wa inna qaumun la na'malu shay'an illa lillah, mu ko annabawa ne, mutane ne wanda ba mu yin komi sai don Allah. La na'khudhu al-ujrata min al-makhluqina, ba mu an san lada abin da mun kai daga mutane ko daga abun halitta, sai dai Allah ya biya mu. Wal yawma, amma gashi ya mance ya kulu, wai shine ka cewa law shi talatta khasta alaihi ajra, wai inda ka so da ka anshi lada aikin ga da kai. To mu ma baka san mu ma ba mu an san jinga ba in mun aiki dan Allah muka yi. Fa ba da al Khadir yu'awwilu lahu ma waqa minhu. To nan ne sai Haliru ya donka mashi bayani da fassarar abin da ya auku gare shi, kaji kaji kaza kaji kaza kaji kaza. To amma kaga ban mamaki, zai mamaki to ya an kai Haliru ya san tarihi ne tun yana jariri. Kaga sai ya tabbatar da cewa Allah ne yake sanar da shi. Sai ya ce amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Yace to bari ka ji bayanin abin da ya auku gare ni. Amma safinatu, amma dai ita jirgin da kaga na balla allo guda, fa kanat ta zamo limasakina ga wasu talakawa. An ce jirgin sabo ne kuma kyakkyawa, duk wurin ba jirgi mai kyawun shi da lahiyar shi. To nasu ne su miskinan nan, ya amaluna fil bahari, suna aiki cikin gulbi.
Kana masakin ya amalu fil bahri ma indahum illa hadhihi safina. Shi jirgin na wasu miskinai ne wanda ka aikin hito cikin gulbin nan, kun ba su da komi sai jirgin ruwan nan guda. Fa'aratu an a'iba, kaga da fa'aratu ni ba wani ya sani ba kenan. Fa'aratu an a'iba, sai na nuhi in aibanta jirgin nan. To amma hikima aibanta shi dan sarkin da ka kwatan jirage masu lahiya shi ban masu nasu, kuma inda nisaran nan ruwa ba su shiga ciki, sai ya zama arzikinsu ya dawama bisa ga anshe su koma su lawa da abin za su yi. Fa'aratu an aiba, sai dai nuhi in aibanta jirgin nan. Wa kana wara'ahum, nan gabansu akwai malikun sarki, ya khudhu kulla safinatin salihatin gasban, yana kwashe dukkan jirgi lahiyayye ya mai da shi nashi. Kana amamahum malikun, akwai wani sarki azzalumi nan gaba inda za su. Idza ra'a safinatan saliha, in ya ga jirgin ruwa mai kyau lahiyayye, gasabaha, sai ya ƙwace ta. Wai za ra'a fiya fasadan, amma in ya ga wata ɓanna da wani aibi ga jirgin nan, tarakaha, zai batta. Faƙala al-khadiru hadha al-lawha, dan haka Haliru ya cire wannan allo dan ya ce ta masu jirgin nan, ba su da komai sai shi. Falamma ra'a al-maliku safinata, da sarkin ne ya ga jirgin nan, ra'aha ma'ibatan, sai ya ga tana da aibi, fataraka halahum, ya ban musu abusu. Falamma jawaza mahallal malik, da suka wuce inda sarkin nan azalumi yake, raddu safinatum ala halatiha, sai suka mai da jirgin nan bisa ga halin da yake mai kyau, wa baqiyal lahu, kuma ta wanzu gare su. Kaga aikin Hadiru ya zamo alkhairi ba sharri ba ne gare su. Hadha, kuma wannan ceton jirgi, maqsudul khidri, shine abun nuhin Khidru. Sura yaro. Wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Fa arada rabbuka, kaga nan ba aratu ba, fa arada rabbuka an, na'am, fa aradna an yubaddila mako, fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma khayran min zakatin wa aqrab ruhuma. Yace wa ammal gulamu, amma yaro da ka gana kashi, fa kana abawahu, uwa da uba nashi, uwaye ne sun zama mu'minai ne mu'minai. To kuma in ya girma, son da suka mai zai sa su kafirce ma Allah, kaga ya zamo bala'i gare su. To sai na kashe shi, da na kashe shi Allah zai ba su madadin shi na alkhairi, kaga shi ba an taimake su. Fakashi na, sai muka ji tsoron an yurhiqahuma, ya tilasta musu duguyanan shishki da ƙetare iyaka, wa kufran, da kafirci. Kazalika al-gulam alladhi qatalahu al-Khidr innahu huwa gulamun ra'a alaihi taba al-kufri, ya ga alamar ɗabi'in kafirci ga yaron nan. Wa abawahu yuhibbanihi hubban, kuma uwaye ne suna mugun son shi. Khashiya al-Khidr an yartadda bi sababihi, sai Khidr ya ji tsoron su yi ridda saboda yaron nan, faqatalahu, shi da sai kashe shi. Fa kana abawahu mu'minaini, uwaye ne sun zamo mu'minai. Fa khashina, sai muka ji tsoro, kaga nan ba shi kaɗai ba, har da Ubangiji kenan. Ayyun hiqahuma, ya tilasta ma duguyana wa kufran. Fa aradna, sai muka yi nuhi ni da Ubangiji, saboda wancan fa'aratu an aiba, aibanta ta aibi ne, bai dangana ma Allah aibi, sai ya dangana ma kai ne, ni na yi. Nan kuma akwai alkhairi, akwai abin da ba kashe yaron nan, kaga ai ga zahiri kamar ba alkhairi ba ne, amma kare su daga kafirci da ba su wanda ya yi shi imani da amfani, shi kuma alkhairi da aka ya ce shi da Allah, wato wajen laihi shi, wajen alkhairi Allah. Duk abin da ka gani Allah ya yi, to amma ba ladabi ba ne ka dangana ma Allah abu mara kyawu. Fa'aradna, sai muka nuna an yi baddala huma rabbuhuma, ubangijin su ya canza masu. Kaga bai ce mu canza masu ba, ya mai da dukkan alkhairin ga Allah. Allah ya nuna ubangijin su ya canza masu khairan minhu, wanda ya fi shi zakatan tsarki, wa aqrab, wanda ya fi shi kusan ruhman ga jin kai. Sai bango. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma Wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Yace to maganar bango ku, wa ammal jidaru, amma bango, fakana ya zamo ligulamaini, ga wasu yara su biyu, yatimaini, marayu, fil Madina, a cikin garin nan. Wa kana tahtahu kanzun, ƙarƙashin shi akwai malun, dukiya, madfunun, abun ruhi. Kana abuhuma, ubansu ya zamo salihan, mutumin kirki, amila lahuma ma amila li salahi abihima, abun da ya masu na tada bangon nan ba dan su ba, saboda suna ɗiyan mutumin kirki, kirkin da ubansu ya yi, to shi yasa Allah ya sa shi ya tada bangon nan dan a tsare musu dukiyarsu har su girma. Fa'ara da rabbuka, sai Ubangijinka ya nuhin, ka ga tuna alkhairi ne, ce fa'ara da rabbuka, sai ya ban mu Allah gaba ɗaya. Sai Ubangijinka Allah ya nuhin an yabluga, su kai ashuddahuma, mafi tsananin ƙarhinsu, wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da dukiyarsu da kansu. Duka wannan ya faru rahmatan min rabbika, saboda rahama daga Ubangijinka Allah, ba ni na yi ba. Haza tawil, haza huwa tawil akhir. Wa ma fa'altu, kuma ka sani ban yi aikin nan ba duka guda uku, an amri, daga al'amari na ni kadai, a Allah ne ya sa ni ta inda kai ba ka iya sani. Aljawabu yakfi min hadha, wa ma fa'altu an amri faqat, hadha huwa aljawab. To duk ma wancan bayanin da ya na jirgi da yaro da bango, Shehu ya ce duk bata ma taso ba, kawai wa ma fa'altu an amri, kaga na yi, to Allah ya sa yi. Allah na kuskure? Allah bai kuskure. To amma saboda ya natsa mini zuciya tun da yanzu rabuwa za a yi, shine sai ya gaya mai kaji, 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 kaji. Alaihi salatu wasalam ya ce da Musa ya hankuri da mun kwashi ilimi, to amma da bai hankuri ba, abu uku dai muka samu. Inna ma fa'ala ma fa'ala bi amrillahi, yayi abin da yayi da horon Allah. Wa illa, in ba dan da Allah ya sa shi ba, kaunu safinatul masakin, cewa zaman jirgin nan na miskinai, wa iza lam yakun fiha aibun gusibat, in ba ta da aibi za a ƙwace. Wannan kawai la yajuzu fi shari'ati qalu alwahiya, ka zo kawai ka balla allo ka yas, to bai halatta ba, tun abu ne wanda bai auku ba. Kuma ba ka ga suna cewa to a gaya maka, tunda ba mu ga sarkin ba ya ce zai yi. To amma tunda Allah ya sa shi, to bai laifi ba. Wal gulamu sagir, yaro ƙarami, kaunuhu ya'lam annahu sayakunu kafiran la yajuzu lahu an yaqtulahu, dan ya san ya girma kafircewa zai yi, to bai halatta mai ya kashe shi tunda bai girma ba a gani. Fa ana tawiluhu indi, Shehu ya ce to ni dai tawilin wannan garan, wa ma fa'altuhu an amri, shikenan kullu shay'in fa'alahu bi amrillah, ba da son zuciyata na yi ba, Allah ne ya ce in yi. To kaga in Musa na da magana da Allah zai yi, kuma ga lokacin ba a ko aiko shi ba, balantana ya samu direct connection tsakanin shi da Allah su yi magana. Wallahu, shi Allah, Shehu zai faɗi shi ku me yasa ya ce haka nan. Wallahu, Allah, indahu amrun zahirun wa amrun batin. Allah shina da al'amari zahiri, shina da batin. Ya ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. To Allah kuma shina da zahiri, shina da al'amari batini. Wan nabiyyu yakunu hamilan shari'ati wa hamilan haqiqati taratan yahkumu bi shari'a, wa hamilul haqiqati taratan yahkumu bi shari'ati wa taratan yahkumu bil amri al batin, kama waqa'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil qadiyyati allati qara'naha amsi. Wan nabiyyu, shi annabi, yakunu yana zamowa hamilan shari'ati wa hamilal haqiqati, shi ya ɗauke da shari'a kuma shi ya ɗauke da haƙiƙa. Taratan, wani lokaci, ya hukum bi shari'ati, zai hukunci da shari'a tunda ya santa kuma shi ya ɗauke da ita. Wa taratan ya hukum bil amril batin, wani lokaci kuma ya samu ya hukunci da al'amari batini tunda shi ya ɗauke da shi, shi a tsakanin Allah da halitta. Da haka in ya ga dama, inda ya kamata a yi shari'a ita za a yi, inda ya kamata a yi hukuncin batini shi zai yi kun da umarnin Allah. Shehu ya ce kamar yadda ya auku ga ƙaliyyar jiya wadda muka karanta.
Mai tara littafi ya ce kila wannan ƙadiyya Shehu ya faɗe ta ne a darasin hadisi wanda aka yi a masallaci ko wani wuri daban. Qada fiha, manzo Allah ya kunci a cikin ƙadiyya da na gaya muku jiya, wa jama'a baina zahiri wal batini, ya haɗa ya hukunci da zahiri kuma ya hukunci da batini cikin ƙadiyya guda, amma fuskoki daban-daban. To ga bayanin wurin. Gulamun tanaza alaihi shakhsani, yaro ne aka haifa sai mutane guda biyu suna jayayya, kowa na cewa a bashi shi ya cancanta da shi. Wahidun ausa akhahu, wa ɗaya ya ma ɗan uwa ne wasici, ko ya ma ɗan ya ɗan uwa ne ya mishi wasici, annahu huwa allazi zana bil jariyati, ya ce mishi yarinyar nan mai ciki ni ne zina da ita ta yi ciki, falwaladu minhu, ɗa nashi ne, in an haihu fale a kusu ahu, ɗan uwa ne ya ce ya ansa saboda ɗansu ne shi ya cikin da banza. Wal akharu, ɗaya ku aljariyatu milku abihi, ku yangan nan mai ciki ta uba ne ce, baiwa uba ne ce, kuma sadaka ce ga uba ne. To yan an ga ta yi ciki, waye ciki? Uba ne, ɗan ɗan nan ƙane ne ne, da haka zai an shi abu ne. Shi kuma ce ta ɗan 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 uwana ne zine da ita, to wa addada shi wancan shi ya da ita ko ku wannan? Shi da aka kawo ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'a annal jariyata wa ma waladat milka abihi, sai ya ga cewa da kuyangan nan da ɗan da ta haihuwa dun bayi ne ne mamallakin uba ne ne. Falamma ata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala liwaladi malik lijariyati abada tabni zam'ata, sai ya ce ma ɗan ɗan mai kuyangan nan shine abadatu zam'ata, sai ce huwa laka, ɗa naka ne tun da baiwa ta ubanka ce, da haka ɗan nan bawan ubanka ne. Huwa laka ya abada, alwaladu lil firash walil ahiril hajar. Ɗa in an yi ciki to ɗa na shehida ne, tun da ku yanka ubanka ce ɗa na ku ne. Shi ko wannan ya yi zina sai a sa duci a jehe shi. Kaga da an yi hukunci da zahiri kenan, ya ce ya yi zina an haihu, da haka ba a cewa ɗa ne ne, wannan da an bisa shinhiɗan mai ita ɗa nasu ne, zahiri kenan. Falamma nazar ilal gulami, da manzo Allah ya dubi yaro, wara'a shabahan, ya ga kama bayyana mabayyani bil munazi da wannan wanda ka jayayya, bi ali bil munazi bi ali wa Qasim, ya ga cewa yaron nan da ake jayayya yayi kama da alu wa Qasim. Abada tabni zam'ata ahu Saudata zaujatin nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kama da shi wancan da ka cewa ɗa nashi ne amma ta hanyar banza sabai, to ɗa yayi kama da shi. To in haka ne kaga ba ɗan uwan Saudatu ba ne hakikatan, to amma zahirin shari'a ya ba su Saudatu wannan cewa muharraminta ne, zahiri muharraminta ne, amma baɗini manzo Allah ya duba cewa ba muharraminta ba ne. To nan sai hukunci da baɗini, ya ce ma Saudatu wannan yaro kakki yadda ki bayyana gare shi ba cikin hijabi ba, saboda ba muharramin ki ba ne, ko da yake cikin ku amma ba naku ba ne. Amma bai ce ba shege ba ne, sai dai ce ke Saudatu kakki yadda ya ganki ba tare da hijabi ba saboda ba muharramin ki ba ne. Kaga da manzo Allah hukunci da baɗini, can ya hukunci da zahiri, kuma duk ya halatta gare shi haka nan. Mana Rasulu sallallahu alaihi wasallam Saudata, sai manzo Allah hana Saudatu matar shi an tankashi bata kware hijabinta amma mahadal gulam gaban wannan yaro ba da ma hakama, bayan da farko ya yi hukunci anna hubnu abiha, dan ubanta ne, kaga zahiri kenan. Mana'a sai ya hana ta bi an tattakhidahu mahraman, kar ta riƙe shi muharraminta, li shabahihi bizani, saboda yayi kama da wancan da yayi zina, to ɗan shi ne, to amma shari'a bata ba shi ba. Don haka nan sai ya ce to lalle ɗan uwanku ne amma ba muharramin ki ba, kada ki kware hijabi kusa gare shi, kuma ba ta yadda suka haɗu ba. Haza hukumun bayna zahir wal batin.
Wannan hukunci ne tsakanin zahiri da batini. Zana ahadun, wani yayi zina, farafa anhu hadda, manzo Allah ya ɗauke mishi, a yi mishi haddi, li'annahu alima annahu sa'id, saboda sa shi mai arziki ne, rashin haddin nan ba zai cutar da shi ba. Saraka ahadun, wani yayi sata, hukunci ne a yanke hannu, faqatalahu, ya kashe shi, a badinan ya san dalilin sa ya kashe, kuma haka Allah ya ce ayi. Shariba ahadun, wani ya sha giya, zahiri bulala ya kamata ya mai, amma sai manzo Allah faqatalahu, sa a kashe shi. Hada al-hukm bil batin, wannan shine hukunci da batini. Wa huwa manzo Allah tare da wani lokaci ya hukumu, ya halatta ya hukunci bil zahiri da zahiri. To ya gama bayanin abin da yasa ya ce shi ga gani ne kawai ya ce ma fa'altu an amri, ya gaba da maganar Musa kan ma ya wahal da kai ne. Amma al-Khadiru, amma shi Khidir, fa jawabuhu haqiqatan, jawabi ne na haƙiƙa abin da ya kamata ya ce wa ma fa'altu an amri, ba son zuciyata ba ne, Allah ya ce in haka. Shi Annabi Musa ya san girman cewa Allah ya ce in yi. Hadha alladhi fa'altu kullan, ya ce ma Musa wannan abu da ne duka guda uku nan, inda ma huwa amrun min Allah Tabaraka wa ta'ala batinun, al'amari ne batini, Allah ya hore da in yi haka, dan haka banda yadda zani sai in bi Allah. Zalika tawilu ma lam tasdi alaihi sabra, ya ce bayanin nan da ne maka to shine fassara abin da ka kasa yin haƙuri gare shi. Tajid fi khitabil Khidr qala awwalan, cikin jawabin Khadir, Shehu ya ce zaka je shi farko ya ce fa aradtu an a'ibaha, ni sai na nuhi in aibanta jirgin nan, ba wanda ya sani, ni na nuhi da kaina, fa aradtu. Wa thaniyan, na biyu kala ya ce fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma, sai muka yi nuhi mu, kaga ya shigar da Ubangiji a ciki. Wa salisan, na uku kala ya ce fa arada rabbuka, sai ya hidda kai ne, ya ce Ubangijinka shi ya nuhi. Ya ƙulul munkiruna, munkirai suna cewa innahu shi lamma ƙala fa'arattu, da ya ce fa'arattu an aibaha, ni na yi nuhi in aibanta ta, hudiba, sai aka yi mai magana fi sirri, a asirci, a sirri shi. Allah ya ce oh antal muridu, kai na hakka isa, wato kai ka nuhin kai, la ana ba ni ba, kai ka isa kai ba ni ba, in ji munkirai, ba abun riƙawa ba ne, in ji munkirai. Antal muridu la ana, wato kai ka isa kai ka nuhin ma ka yi, ba ni ka yi nuhi ba. Fata daraka, da haka sai ya riski ya gyara ɓannan an yi budilahu ba. To ni da Allah sai muka nuhi, sai Allah ya ce mishi wai a sirri anta mushariki fi hadha, kuma shirka za kai, wato ni da kai kai kenan, ka zama mushriki kenan. Fa kharaja min al-amr, da haka sai ya kakkaɓe hannuwa ne, fa kada ya ce fa arada rabbuka, ya ban mu Allah kaya ne akhiran ƙarshe. Amma Shehu ya ce wannan ba maganar doka ba ce, ba gaskiya ba ce, a'a zai bayanin me yasa ya ce fa aradtu, ya ce fa aradna, ya ce fa arada rabbuka. Wa min babil adabi, ta huskar ladabi, fa da Khidru qala awwalan, shi ma mai Khidru da farko ya ce fa aradtu an a'ibaha, ni na yi, ni na ruhin aibanta ta, saboda bi la yuhibbu an yusnida al-aiba ila rabb, bai son ya dangana aibi zuwa ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. Haza nuqsanu, a doke ka jirgi kyauta ka haskare musu kihi jirgi, to wannan tawaya ce. Ba hu jirgi sun doke ka kyauta kuma ka zo ka bata ba jirgi, da haka fa asnadahu ila nafsihi, sai dangana maka ne fa aradtu an aiba, na nuhi in aibanta ta. Kama kala Ibrahimu, kamar da Ibrahim ya ce wa iza maridtu, in ne rashin lahiya ni ka abuna tun na aibi ne, fa huwa yashfini, Allah shi ka warkar da ni. Warkawa alkhairi ne, dangana ma Allah. Cuta ku ya dangana ma kai ne. Ai da sa rashin lahiya da warkar da rashin lahiya duk aikin Allah ne. Kuma Ibrahim ya san haka, amma ya ce in Allah ya sa ni ciwo, to Allah bai sa ka ciwo ga ladabi, sai dai ka ce in ne rashin lahiya to Allah shi ka bani magani shi warkar da ni. Lam yakul za amradani, kaga bai ce in Allah ya sa ni ciwo ba. Lamma ra'al marada sharran asnadahu ila nafsihi, da ya ga rashin lahiya sharri ne sai ya dangana maka ne in na yi rashin lahiya. Wa shifa khairan, Ya ga waraka ba da lafiya alkhairi ne, asnadahu ila rabbi, sai dangana shi ga Ubangiji ya ce fa huwa yashfini. Wal qadiyatu thaniya, qadiya ta biyu, qala ya ce fa aradna, sai muka yi nuhi, da anna hadhihi al qadiyata, dan qadiya kashe yaro da canza wanda ya shi da kare uwa da kafirci, jama'a baina sharri wal khairi, ta hada sharri da alkhairi. Fa qala ya ce aradna, mun yi nuhi, liyakuna sharru ila al-khidri, saboda inda ba daidai ba, inda yake sharri to ya ɗauki shi yayi, wal khair ila rabb, inda alkhairi yake Allah yayi. Wal qadiyya al akhira, qadiyya ta ƙarshe wurin tada bango, khairun mahadun, alkhairi ne tsintsatai. Fa qala, da haka ya ce fa arada rabbuka, sai Ubangijinka ya so ya ne an yabluga ashuddahuma, su kai matuƙar ƙarfin su, wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da taskar su, rahmatan min rabbika, dhalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabra. Wa yasalunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Wa yasaluna, kuma suna tambaye ka, an dhil qarnaini, ga labarin wannan wanda ka yawon ibada cikin ƙasa har ya kai mahudar rana da mafaɗarta. To ismu suna ne al-Iskandar, wa lam yakun nabiyyan, shi ma ba annabi ne ba. Walaysa huwa Iskandar Misra, ba Iskandar na Misra wanda ake ce ba ƙasar na Iskandariya fito ba shi ba. Hada Iskandarun qablahu, wannan Iskandar ne kahin na Misra. Sa'ihun, mai yawo ne a cikin ƙasashe, arabiyyun, balarabe, muslihun, mai zuwa gyara halin rayuwa. Alladhi yabdu annahu min ahli al-Yaman, wanda ga alama yana bayyana cewa mutane ne daga cikin mutanen Yaman. Da anna ahlal Yaman, dan mutanen Yaman, hum alladhina yatasammuna bil adwa'i da'iman, su ne waɗanda suna da zu kaza, zu kaza, zu kaza ko da yaushe. Kaga Zulkifli daga Yaman yake, haka Zulkarnaini shi ma daga Yaman yake. Zu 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 kasirun fil Yaman, akwai masu zu kaza, zu kaza, zu kaza da yawa a Yaman. Suna tambaye ka labarin Zulkarnaini, wani ce musu atalu alaikum minhu dhikran, zan ba ku labarin Zulkarnaini. Inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Inna mu makanna, mun ba shi tabbatan mulki, fil ardi, a cikin ƙasa, bi tashili sirri, da hore mishi tafiya. Wa atainahu, muka ba shi sababa, hanyar tabbatar da komi, min kulli shay'in, daga kowane abu, ya hataju ilaihi, wanda yake buƙata. Salaka dariqa, sai ya shiga hanya, ila maghrib, zuwa mafaɗar rana. Hatta idza balaga maghriban shamsi, sai da ya kai mafaɗar rana, ai mawdi a gurubiha, inda rana ka faɗuwa ganin ido. Waje da ha, sai ya same ta ta garubu, tana faɗuwa, fi ainin, cikin wata idaniyar ruwa, hami'atin, mai tabo baki. Wa gurubuha, to faɗuwar rana, fil aini, ga ido ne, ganin ta faɗi. Amma in ba dan haka ba, inda kuke sallah az-zuhur, to wasu lokutan suke asuba, wasu suna isha'i, wasu suna la'asar, wasu ne suke magariba, kuma duk rana ga guda ce. Ai fi ra'ayil aini, faɗuwar ta ga ganin ido. Wa illa, in ba dan haka ba, fahiya rana a azamu min ad-dunya, ta yi duniya faɗi da girma su biliyan nawa ma za a ce. Da ya zo ta iyaska tana faɗuwa a wannan wuri, wawaje da sai ya samu ƙauman mutane kafirai inda a wurin idaniyar ruwan nan da ƙasa mai baƙi inda ita rana ka faɗuwa. Qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qulna, muka ce mishi ta huskar ilhami, ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba al-qawma bil qatl, imma dai kai mutanen azaba da kakkashe su duka, wa imma an tattakhidha fihim husna, ko ka riƙi babbi kyakkyawan abu daga cikin su. Qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu 'adhaban nukra. Qala, ya ce amma man zalama, amma wanda ya zalunci, bi shirki, da shirka, fa sawfa nu'adhibuhu, da sannu za mu mashi azaba, shi da za mu kashe shi, sun mai yuraddu, sannan a mai sai ila rabbi, zuwa ubangijin gobe kiyama, fa yu'adhibu, ya mai azaba, azaban, azaba, nukuran, mai muni.
Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husni wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Wa amma man amana, amma ne ba da gaskiya da Allah cikin su, wa amila salihan, aiki mai kyau, falahu jazaa'ul husna, shi da sakamakon aljanna. Wa sanaqulu lahu, kuma za mu gaya mishi yusran, abu mai sauƙi, min amrina, daga al'amarin. Thumma taba'a sababa, sannan ya ci gaba da tafiya zuwa inda rana ka hitowa. Hatta idza balaga matli'a shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Ya ci gaba da tafiya har sai da ya kai inda rana ka bullowa, sai ya same ta tana bullowa ga wasu mutane, suka ce hum zinju, su ne wai baƙar fata ga cewarsu. Lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sa musu wani sutura ba, min duniha, kuma bayan ita ranar nan ba su da tufafi, ba wani abin da ka rufe su. Kazalik al'amru, al'amarin nan kazalika ai kama kulna, yadda muka faɗi haka yake. Wa qad hadna, mun kewaye, bima ladaihi, da abun da aka Zulƙarnaini na kayayyaki na aiki da kuma runduna, mun kewaye ilman, sani da shi. Sun martaba a sababa, sannan ya ci gaba da tafiya. Hatta idza balaga bayna suddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Ya ci gaba da tafiya har sai da ya kai tsakanin duwatsun nan guda biyu, wanda yake shine iyakar ƙasar Turk. Saddahuma Zulƙarnaini, shi ya zo ya taushe wannan da dutse da wannan, sai ya musu daciya, ya yi musu dam, ya tare bakin wurin wanda yake su waɗancan Yajuj Majuj ba su iya tsallakowa, kuma bangon nan bai huduwa gare su. Sai ya samu wasu mutane, la yakaduna yafqahuna qawlan, ba su kusantar su fahimci zance. Ƙalu, sai jama'a suka ce mishi, ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna Yajuja wa Majuja, ƙabilar Yajuja da Majuja, ƙabila ta ne ajamiyya ta ne, ƙabila ce guda biyu wanda yake ba Larabawa ba. Waɗannan ƙabilu guda biyu mufsiduna fil ardi, masu ɓanna ne cikin ƙasa, bin nahabi, da kwashe dukiyar mutane, wal bagai, da zalunci, inda khurujihim, yayin fitowarsu. Fa hal naj'alu laka kharajan, ko za mu sa maka jinga, ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan, ka sa abin da zai dace tsakaninmu da su, fala yasiluna ilaina, zan ba su ya saduwa da mu dan mu huta da sharrin su. Nawa za mu baka ka dace tsakaninmu da su? Qala ma makkanni fihi rabbi khair, fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Qala Zulqarnain ya ce, ma makkanni fihi rabbi, abin da Allah ya mallaka mai tabbatar mani, khairun min kharjikum, ya fi alkhairi bisa ga jingar da za ku bani. Ku dai fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da ƙarfi, da ba tsulbu da abin da na nema, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi wannan bango wanda zai datse tsakanin ku da su. Ku taimake ni bi jiddin wa ijtihadin, aj'al, ni ko zan sanya radaman, abin da zai zamowa mai tsarewa, bainakum wa bainahum, tsakanin ku da su. Atuni zubar alhadidi hatta idza sawa baina as-sadafaini qala unfukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi qitra fama istata'u an yazharuhu wa ma istata'u lahu naqaba. Qala hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan wa kana wa'du rabbi haqqan. Yace ku taimake ni da ƙarfi wanda za mu shiga tsakaninku da su mu dace. Atuni zubar alhadidi, ku ba ni guntattakin ƙarhi. Fa atahu biha, suka zo mai da guntattakin ƙarahuna. Faja'ala baina saddaini, sai ya yi masu darni na ƙarhi tsakanin wannan datsiya da wannan, wannan duci da wannan duci, sai ya darni na ƙarhi. Hatta mala'u, har ya cika wannan tsakanin. Wa ata bil hadabi, sai ya zo da itace, wal fahmi, da gawai.
Hatta idza sawa, har sai da ya daidaita baina sadafai da tsakanin guda biyu nan da ya da wannan da wanda inda ya dace su, kada sai ce unfuhu ay adrimuhu naran aw adrimuhu naran, ku hura mashi wuta. Wa qala ya ce unfuhu, ku busa, shine ku hura wutan, ay zuga zugi, an fi ku busa shine ku hura wutan nan. Fasa suna hura wutan nan, suna yin zuga zugi saboda iska ya hura wutan nan, ita kuma wutan nan ta narke ƙarhen nan. Hatta idza ja'alahu, har sai da ya mai da bakin ƙarhe naran ya koma kan nari kamar wuta, ai hatta sara alhadidu kullum mislan nari, har sai da bakin ƙarhen ne dukan shi ya koma kamar wuta. Ƙala sai ce a tuni kidiran, to ku bani ruwan gaci, ko ƙarhe baki ya koma ruwa ya zama ƙidiru, to amma dai asalin shine na gaci, ku kawo mani ruwa na gaci, ofrik alaihi ƙidiran, in zuba mishi ruwan gaci. Ay atawhu bil qidri, suka kawo mishi ruwan gaci, fa afraga, ya zuba shi alal hadidi ga bakin ƙarhen nan, wa huwa narun, yana wuta, fasara shay'an wahidan, sai zama abu guda. A nan gari akwai can wajen bypass, wajen Jaiz Hotel, da kuma in ka zo nan gaba gaba haka wajen Dolido, akwai wata ma'aikata ta 'ya'yan dodo mai hatsi. Nan za ka zo ka ga tukunya, sai ka ji tsoron Allah ya kama ka, ga alamar jahannama ga ta kirikiri. Ƙarahuna ne za a zo a sa cikin tukunyan nan, a donga zuga zugi, a donga zuga zugi, sai sun koma jawur, sai su koma ruwa. Ruwa da yawan ga ruwa za a ga ruwan wuta, wuta ce gata, amma kuma bakin ƙarhen ne. To dama an yi irin abin nan magurji na injinin niƙa wannan mai haƙuri nan, an yi shi tukunya tukunya, sai a zo ruwan nan za a zuba, sai a ruhi. Zuwa an jima da an buɗe, sai ga bakin ƙarhe ya koma shi, kuma abin da za a yi ya koma ya balle ko ya wani abu. To irin shi ne, kaga an zo da bakin ƙarhe ko an zo da gaci, amma an narke ya koma ruwa. To dama an yi danne na bakin ƙarhe, to idan aka ta zuba ruwan nan, aka ta zuba ruwan nan, har ya zo ya game wannan dangar da an kai, kaga ba ta huduwa, ba ta kauduwa. To irin haka ya musu, da ya musu ɗin nan, fa masdawa an yazharu, ba samu ikon da za su tsallako shi ba, wa mastadawu lahu naqaba, kun ba samu damar su huda shi ba, balantana su yido, ba su iya kare shi, ba su iya tsallaka shi, kun bai huduwa. Kada sai ya ce masu haza, yin wannan daciya da ne maku tsakaninku da su, rahmatun min rabbi, rahama ce da ni'ima daga Ubangiji na, ba ƙoƙari na ba ne. Za ku zanna ku huta da su daga yanzu har zuwa lokacin da Allah ya hukunta. In an kai lokacin, bai za ja wa rabbi, in lokacin alƙawalin Ubangiji na wanda za su hito yayi, ja'alahu dakkan, Allah zai mai da shi da daƙaƙƙe, zai ba su iko su rosa shi, kuma Allah ya sa kawai su iske ya roshe da kai ne, Allah ya roshe musu, sai su dawo su ci gaba da abin da suke yi. Inda ma arada khurujahum bilailin dakka hadha sadda, lokacin da Allah ya so fitar su cikin dare, sai ku wannan abin ya roshe, sai suka shigo cikin mutane suka dunga cuta, ba abin da ba su yi ba. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, alƙawalin fitowarsu da Ubangiji na yi ya zamo matabbaci. Kuma zamanin Badal Abbas an ce wannan abin da ya roshe, kuma sun zo sun yi ta'adi ƙasar Laraba, sun ka da mulkin Laraba ga baki ɗaya. Alhamdulillah.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما.